To yanzu kuma ga labaran. Rota ga Najeriya, aƙalla masallata 40 'yan bindiga suka a wani masallaci da ke gidan Turbe a ƙaramar hukumar Tsafe ta jihar Zamfara a tafiyar jiya Litinin. Wannan hari na zuwa ne daidai lokacin da aka cimma yarjejeniyar al'umma a ƙaramar Batsari da ke jihar Katsina, wadda ke maƙwabtaka da Zamfaran. Alhaji Abdullahi Muhammad mazaunin yankin Tsafe ne ya yi mana ƙarin bayani.
Masanin tarbiyya abinda na sata mutum 9, amma ba mutum 40 ba. Su 10 ne sun halbi guda, guda ya kucike, sun tafi da mutum 8, da liman da na'ibi ke ladan na cikin waɗanda suka kucike a sauran mamu. Jimla ta abin da an ka da shi a yankin, tun da garuruwa ba guda ba, to kila suna iya kai mutum 40 ɗaya, amma ba gari guda ba. Garin dai da aka ruce masallaci mutum 10 ne, amma sun ɗan mutum 3 gidan U da kusa gaba ganga, kuma sun tai da mutum 3. Sun kwashi mutum 10 ƙauyen Jatau na wani gidanci. Wannan da shi na sani a garuruwa guda uku, amma dai ba mutum 40 ba.
Alhaji Abdullahi Muhammad, mazaunin yankin Tsahiya, ƙaramar hukumar Zamfara da ke Najeriya. Hukumar ƙididdiga a Najeriya NBS ta ce watanni 5 kenan a jere ana samun raguwar hauhawar farashin kayayyaki a ƙasar. Wani rahoto da hukumar ta fitar a jiya Litinin ya nuna yadda aka samu saukar farashin kayayyaki a watan Agustan da ya wuce da kaso 1.76 cikin 100, wanda hakan ke nuna yadda aka ƙara samun saukar su fiye da watan Yulin da ya gabace shi, wanda a lokacin yana kaso 21.88 cikin 100, yayin da a yanzu ya koma kaso 20.12 cikin 100. A cewar hukumar, wannan babbar nasara ce, domin kuwa a watan Agustan shekarar da ta gabata ta 2024 yana kaso 32.15 ne. Gwamnatin jihar Neja da ke Najeriya ta umarci limaman masallacin Juma'a a faɗin jihar da su fara gabatar mata da bayanan da ke ƙunshe a cikin huɗubar da za su yi domin tantancewa. Wakilinmu Ismail Karatu Abdullahi na ɗauke da ƙarin bayani.
Gwamna Muhammad Umar Bago na jihar ne ya tabbatar da wannan mataki a wani hira da aka yi da shi, inda ya bayyana dalilin yin hakan da cewa.
We cannot say because you have been given opportunity to be a clergy.
Ya ce saboda kana mai wa'azi ba za mu lamunci ka riƙa amfani da wannan dama wurin cusa ƙiyayyar gwamnati ko tunzura al'umma ba. Saboda haka muna son mu riƙa ji tare da ganin abin da suke yaɗawa.
They are preaching, hear what they are saying.
Wasu malamai sun nuna goyon baya ga wannan mataki, yayin da wasunsu kuwa suka soki hakan. Sheikh Muhammad Sani Muhammad shine babban limamin masallacin Al-Ansar da ke Suleja.
Irin wannan tsari din yana da kyau, amma matuƙa in za a yi adalci shi, misali wato waɗanda za su ke tantancewa ya zamanto ba su da wani karkata zuwa ga wani ɓangare, domin ƙasar Saudiya suna wannan. Sannan kuma dokar ta zamanto ta shafi in musulmai ne dukkanin ɓangarorin, su ma kiristoci dukkanin ɓangarorin.
To ko iya malaman addinin musulunci ne matakin zai shafa? Sheikh Umar Faruk Abdullahi shine shugaban hukumar kula da sha'anin addinai na jihar.
Duka yawanci korafe-korafen da muke samu da malaman da ake kawa a gurfanar shugaban kwamiti duka dai daga musulmi ne. Bangaren can ban fara samu ba. Sai yasa yanzu muka mai da hankali a gefen musulunci. Amma dokan da ke nan tana nan a duka ɓangarorin.
Gwamnatin ta bayyana cewa nan ba da jimawa ba wannan mataki da ma na bada lasisi ga malamai masu wa'azi zai fara a jihar. Ismail Karatu Abdullahi, Abuja, RFI Hausa.
Ghana ta ce amincewa da karɓar baƙi 'yan asalin yammacin Afirka waɗanda Amurka ta sa su yana ba yana nufin ta amince da manufofin shugaba Donald Trump ba ne. Ministan harkokin wajen ƙasar Samuel Okudzeto, wanda ya bayyana hakan a wani taron manema labarai jiya Litinin, ya ce Ghana bata karɓi ko sisin kwabo ba akan karɓar baƙin. Ga kaɗan daga bayanin da ya yi.
Many of these individuals.
Akasarin waɗanda aka kawo nan suna tsare ne a wurare masu muni, waɗanda suka jefa su cikin tashin hankali. Haka zalika suna fuskantar barazanar ta su zuwa ƙasashen da ba za su samu tabbacin tsaro ba, kuma babu kwanciyar hankali, kuma sun yi ƙaurin suna wajen take haƙƙin ɗan adam. Ya kamata ku fa sani cewa shugaba Trump ya samu halacci daga kotun koli cewa yana iya kwasar bakin zuwa duk inda ya ga dama. Mun ɗauki tsauraran matakan kariya na tabbatar da cewa ba a kawo mana kasurguman masu aikata laifi a ƙarƙashin wannan shiri ba. Kuma kada a fahimci wannan mataki a matsayin amincewa da manufofin shige da fice na gwamnatin Trump.
Of the Trump administration.
Fassarar kalaman ministan harkokin wajen Ghana. Majalisar Dokokin Chadi ta amince da sake fasalin kundin tsarin mulkinta wadda ya ƙara wa'adin shugabancin ƙasar daga shekaru 5 zuwa 7 ba tare da takaita sabunta wa'adi ba. A zaman majalisar na jiya Litinin, wakilan majalisar sun amince da daftarin da gagarumin rinjayen ƙuri'u 171, yayin da guda cikin 'yan majalisar dokokin ya hau kujerar naƙi. Yanzu haka dai abin da ya rage shine miƙa daftarin ga majalisar dattawa kafin kaɗa ƙuri'ar ƙarshe a majalisar da aka shirya yi a ranar 13 ga watan Oktoba mai zuwa, inda za a buƙaci kashi 3 bisa 5 don aiwatar da wannan gyara. Babbar jam'iyyar adawa a Sudan ta Kudu ta buƙaci mambobi da magoya bayan su su fito don ƙalubalantar gwamnati mai ci a ƙasar ta gabashin Afirka a matsayin martani ga yunkurin gwamnati na fara tuhumar jagoran adawa Riek Machar. Azima Bashir Aminu ta haɗa rahoto a kai.
Wannan kira na jam'iyyar adawa na zuwa a wani yanayi da masana ke ganin tura na gab da kaiwa bango tsakanin ɓangaren gwamnatin ta Sudan ta Kudu da magoya bayan Riek Machar, wanda ake fargabar su iya dawowa turbar su ta ɗaukar makami idan neman yi musu adalci bisa tilasci. A Alhamis ɗin makon jiya ne Sudan ta Kudu ta fara tuhumar madugun adawar Riek Machar kan laifuka masu alaƙa da cin amanar ƙasa da cin zarafin jama'a baya ga kisan kai, tare kuma da janye muƙamin sa na mataimakin shugaban ƙasa ƙarƙashin gwamnatin haɗin kai, batun da bai yi wa magoya bayan Machar daɗi ba. Tsawon watanni Machar ya shafe yana fuskantar ɗaurin gida, yayin da wannan tuhuma kai tsaye za ta baiwa shugaba Salva Kiir damar gurfanar da babban abokin adawar tashi a gaban kotu. Ƙarƙashin yarjejeniyar rarraba mukamai ta shekarar 2018 ne mambobin jam'iyyar Machar suka shiga gwamnatin ta Sudan ta Kudu ƙarƙashin jagorancin Kiir, sai dai tsawon watanni kenan tun baya da zaman tankiya ya dawo a tsakaninsu baya da aka kame kusan dukkanin jigajigan wannan jam'iyya.
To gaida Azima Bashir Aminu. Hukumomin ƙasar Murtaniya sun tsare matuƙa jirgin ruwan ƙasar su biyu, guda ɗan ƙasar Sifaniya da kuma ɗan ƙasar Rasha, bayan karo da jirgin ya yi da wani jirgin kamun kifin ƙasar Gambia a gabar tekun ƙasar da ke yammacin Afirka. Rundunar jandarmar da ke aiki a yammacin ƙasar ta shaida wa kamfanin dillancin labaran Faransa cewa ana tsare da matukan jirgin ne a tashar jiragen ruwan ƙasar domin gudanar da bincike kan musabbabin aukuwar lamarin. Zuwa yanzu an ceto mutane 20 da hatsarin ya ritsa da su, waɗanda suka hada da 'yan ƙasar Sifaniya uku. Labaran na zuwar muku ne daga sashen Hausa na RFI. Gwamnatin ƙasar Sifaniya ta soke yarjejeniyar makamai tsakaninta da Isra'ila wadda ta kai euro miliyan 700, kwatankwacin dalar Amurka miliyan 825. Matakin na zuwa ne bayan da Prime Ministan ƙasar Pedro Sanchez a makon da ya gabata ya sanar da cewa ƙasar su ba za ta sake wata hulɗar cinikayyar kayan aikin soja tsakaninta da Isra'ila ba sakamakon kisan ƙare dangi da take yi a Gaza. Ƙasar Rasha ta yi bikin nuna makamanta masu linzami yayin da take gudanar da atisayen soja na haɗin gwiwa tare da sojojin Belarus. Wannan na zuwa ne daidai lokacin da alaƙa ta yi tsami tsakaninta da ƙasashen ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO bayan zarginta da keta sararin samaniyar ƙasashen Poland da Romania a baya-bayan nan. Kimanin dakaru 7,000 ne, ciki har da sojojin Belarus 6,000 ne suka halarci atisayen da aka gudanar a ƙasashen Belarus ɗin da kuma Rasha. Sarkin Qatar Sheikh Tamim bin Hamad Al Sani ya buƙaci ƙasashen duniya da su tashi tsaye wajen ɗaukar mataki mai tsauri akan Isra'ila sakamakon abin da ya kira harin tsoro da cin amanar da ta kai wa taron shugabannin ƙungiyar Hamas waɗanda ke nazarin tayin tsagaita wuta da Amurka ta gabatar musu. Shi ne na labarin wasanni, kuma kai tsaye muna tare da Rukayya Abba Kabara ta sake dawowa.
To an gaishe ka, Abdulkadir. A wannan karin bari mu faro da wasannin guje-guje da tsalle-tsalle da ake gudanarwa yanzu haka a birnin Tokyo na ƙasar Japan. Inda 'yar wasan tseren Najeriya Tobi Amusan ta tsallaka zagaye na gaba a gasar tseren mita 100 a ɓangaren mata kenan da ake bugawa yanzu haka a Japan, kamar yadda na faɗa.
Kin san a jiya ma a Jakayi shi ma
Kwarai da gaske ya kafa tarihi, ƙwarai da gaske. To Ciyar 'yar tseren duniyar Amusan ta kammala gudun nata ne cikin mintuna 12 da sakan 36, inda ta doke abokiyar karawarta ta ƙasar Netherlands Nadine Visser, wadda ita kuma ta kammala a mintuna 12 da sakan 45, yayin da 'yar ƙasar Poland Pia ita kuma ta zo a na uku da wato inda ta kammala ita kuma a mintuna 12 da sakan 51.
Wato 'yan sauran ɓangarorin wasanni suna taka rawa a
Kwarai da gaske, ƙwarai, musamman mata zaka ga ko a tawagar ƙwallon ƙafa ta Najeriya, in ka kalli ɓangaren mata zaka ga suna taka rawar gani ƙwarai da gaske. Haka a sauran ɓangarori, musamman tsalle-tsalle da guje-guje. To wannan nasara dai ta baiwa Amusan damar kaiwa zagayen ƙarshe na gasar bayan wannan jajircewa da ta nuna. Masu sanya idanu kan gasar sun yaba da yadda Amusan ke gudun nata ba tare da kauce layi ko kuma nuna gajiya ba, inda wasu ke cewa bayan ta kammala gudun nata ta fi wasu 'yan wasan waɗanda su ba su yi gudun ba ma nuna karsashi da jajircewa. To idan Amusan dai ta yi nasara a wasan ƙarshe, za ta sake ƙwace kambinta na gwarzuwar 'yar tseren duniya a ɓangaren mata, tare kuma da yin bake-bake a wannan ɓangare. Kasan a shekaru kamar 3 da suka gabata Amusan ta ɗare wannan karaga ta gwarzuwar 'yar wasan duniya wadda ta fi kowace mace yin fice a ɓangaren guje-guje. A lokacin kuma aka riƙa yaba mata da kyaututtuka a ƙasar ta ta Najeriya kenan. Da tsohon ɗan wasan tawagar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa kuma na ƙungiyar Barcelona Samuel Umtiti ya rataye takalmansa. Umtiti dai ya yanke shawarar yin ritayar ne yana ɗan shekaru 31. Da ɗan wasan bayan wanda kuma ya taɓa lashe kofin duniya a shekarar 2018 ya yi wasan ƙarshe ne a karawarsa da ƙungiyar Lille ta gasar Ligue 1. Wasu na ganin wataƙila raunin da ya riƙa samu a jere a jere a gwiwa ya taka rawa wajen tilasta masa yin ritayar bayan da ya hana shi wato ya haska kenan a wasanni 13 kacal a kaka guda biyu a jere. To jawabin da ya yi na bankwana, Samuel ya ce bayan shafe tarin shekaru cikin nasara da ƙalubale, yanzu lokaci ya yi da ya kamata ya rataye takalmansa, kuma ya zo ne don ya yi bankwana da magoya bayansa. Ya ce ya ba da gudunmawar da zai iya bayarwa, don haka a ɓangaren wasanni dai shi dai ba shi da wani da na sani. Dan wasan da ya buga ƙungiyar ta Faransa wasanni har guda 31 tare da 'yan wasa irin su Varane a matsayin masu tsaron baya. Shine kuma ya jefa ƙungiyar ƙwallo guda ɗaya tilo da ta bata ba damar tsallakawa zagayen ƙarshe na gasar cin kofin duniya a shekarar 2018. Kasan a baya na ce ya ɗage kofin duniya a shekarar 2018 ɗin. To wannan ne lokacin La Liga ƙwarai da gaske har guda biyu, kuma guda biyun ma a jere a lokacin da yake ƙungiyarsa ta Barcelona, kuma ya buga mata wasanni guda 133 kafin lokacin da ya bar ƙungiyar.
kofunan Akwai bashi da masu sauraro suke bin.
Kwarai da gaske. To bashi shine ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta ce tana da kyakkyawan fata kan ɗan wasan Manchester City da wato da take zawarci kenan, wato Erling Haaland. To shugaban ƙungiyar ta Barcelona Joan Laporta dai ya jima yana sha'awar kawo Haaland ƙungiyar, wanda ya ce yana da yaƙinin cewa Haaland din zai baiwa Barcelona gudunmawa matuƙa. To wasu dai na ganin cewa soyayya tsakanin Haaland da kuma Laporta ba wai ta tsaya a iya wasanni bane ba, saboda Laporta na bibiyar duk abin da Haaland ɗin ke yi tun kafin ma zuwan sa Manchester City, kuma ya shafa shekaru sama da 10 yana sha'awar kawo shi Barcelona.
Ke ma kin shafa shekaru sama da 10 kina labarai, riƙa ya muna godiya.